Kamar fa ana so a samu matsala fa. Wannan kiran da na je na Basira kamar ba kira ba ne na jin daɗi ba.
Me yasa zai zama haka? Matsala ce a tsakaninku.
A'a, akwai abin da ta nema a gurina.
To menene abin wuya? Idan babu kawai sai ka ce mata babu mana.
Basira ta yi kama da macen da za ta nemi abu wajen ɗa namiji ya juya mata baya?
Musamman ma irina ba?
Kai ai baka gani. Shi yasa na ga Gamina nan a cikin gida baka san darajar zinarin da ke tsakanin duniyarka ba.
Na ji, to a bar maganar. Kai dai kai abin da za ka iya. Idan kuma za ka ruɗe, to ka bar shi mana. Amma fa idan za ka zama zakara.
Ranka ya daɗe.
Da ni kake?
Ba kashe motar ba.
A'a, an hana barin mota a kunne a gidan ne.
A'a, gani ne to baka rufe ba ne mota a buɗe.
Wannan ba matsalar ka ba ne, ko ana satan mota a gidan ne?
A ba wanda yake shigowa ya sata.
Da ko baka da amfani, saboda haka kakka da ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan fito. Ke, a nan kike?
Sannu.
Ina Minat?
Wane ne kai?
Ke, zan zage ki ba.
Malam ya dai?
Come on, shut up. Za ki kira min ita ko sai na ɓata miki rai?
In ce in ji wa?
Ki ce yayanta Jabir. Allah ya taimake ki. Da bata fito ba, da sai na miki bayani da yaren da za ki gane. Come on, get out.
Haba ya Jabir, wannan wace irin ɗabi'a ce dan Allah dan Annabi? San bai kamata ba.
Wai haka kika ƙara kyau dama. Ina ta fargaban cewa idan na tashi aure ba zan samu kalata ba, choice ɗina. Sai gashi Allah ya cika mun burina.
Me kake so?
Ke nake so.
Ban gane ba.
Ba zan ji daɗin hira a nan ba, saboda haka ki zo mu fita waje idan mu tattauna.
Ai dai ka san ba zan iya fita ba, dole sai na sanar da masu gida.
Ba kya buƙatar neman izini don ni yayanki ne, saboda haka ki zo mu je.
Babu inda za ta je.
Waye wannan?
Ke, waye shi?
Dan uwana ne.
Ki zo mu je.
Baka ji mai ta faɗa ma ba ne? Sai ta tambayi izini tukunna kafin ta fita? Ba inda za ta je.
Zan je.
Za ki je?
Eh, ya zo neman soyayya ta ne, ya zo ne mu tattauna akan yadda za mu kulla alaƙar soyayya. Menene a ciki? Yana nema ya bani damar da kai baka bani bane.
Ai kai matsala ta da kai kenan, fushi wallahi.
Ke, wannan iska na shigo cikin gidan nan.
Ba dan iska bane yaya. Dan uwan Minat ne.
Duk ɗaya suke.
Amma yaya sai nake ganin bai kamata ka kira mutum da ka fara ganin shi a yau da irin wannan sunan ba.
Ok. Bai kamata ne haka ba ko? Kuma zai ɗauko kafa ya shigo har cikin gidan mutane sannan ya musu abin da ya ga dama. To ga musu san ba dan iska ba.
Ni dai kawai na san shine wanda mamata ta ce za ta aura mata.
In ji ubanwa? Wallahi ba su isa ba.
To wa ka ina ruwanka? Me yasa zaka damu kanka da abin da bai dame ka ba? Dama kana kishin ta ne?
Ke? Dan na danganta alaka ta da Minat, har kike ikirarin cewa wai ba zan shiga magana ta ba?
Kana son ta ne?
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa ga abin da nake ƙauna.
Ya naga har yanzu baki saki fuskar ki ba. Wannan ɗaure fuskar da kike dama denawa kika yi. Wallahi ko da na zo gidan nan na ɗauka ma da kika gani tsalle zaki saboda farin ciki.
Tsalle? Saboda me?
Saboda samun damun wani matashi ya shigo rayuwarki wadda mata suke rububi, shi kuma ya ce ke yake so.
To ai da ma ka koma musu, don ina ganin hakan zai fi maka.
Ban gane ba.
Saboda a can ne ake ribibinka, ni kuma bana buƙatar ka a rayuwata. Kar ka sa zuciyarka a cikin matsala, gwara ka koma can.
Ba san da ake yi maka ne zai saka nishaɗi ba. San da kake yi ne ya fi wannan aikin.
Kar fa ga na zo gurinka na baro abin da nake, shi ma akwai wani abu a tsakanina da shi ne wannan yasa na fito gurinka, kuma ina fito ne don in ji me kake so ka faɗa min.
Sunana Jabir, Wataƙila kina da tarihin abin da ke tsakanina da mahaifina da mahaifiyarki. Na ganki, na ce ina son ki, kuma a tarihina ban taɓa cewa ina son mace ba. A kanki na fara, don haka ki je ki tattauna da zuciyarki, ki koya mata suna idan bata fara ba. Idan kuma ta fara, ya kamata ki ƙara, saboda ta so ni fiye da yadda zan so ki.
Irin wannan surutan naka ya kamata a ce ka san inda zaka yi su a matsayin ka na wanda ka girme ne. Ya kamata ka san kalmomin da zaka faɗa masu muhimmanci.
Me kike nufi?
Abin da kake tunani shi nake nufi. Sannan kuma dan Allah kar ka ƙara zuwa gidan mutane nema na. Idan kana nema na ka je gidanmu ka neme ni a can.
Da yaushe da yaushe?
Duk sanda Allah ya baka sa'a ko dacewar na je can ɗin.
Jabir ba a zaɓa masa abu kamar yadda mutuwa ba a zaɓa mata abin da za ta ɗauka. Ki kula, ina iya yin komai akan duk abin da zuciyata ta ayyana min.
Kalmomin wani ko barazanar wani baya tsorata ne, yadda ka san kanka hakan san kaina.
Ni kaina ban san kaina ba.
To ni zan sanar da kai.
Da alama wasan zai zama El Clasico da Barcelona da Madrid.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Mama, da alama yarinyar nan taki zan yi maganinta.
Ai baka sani ba, sai ka dinga haƙuri da yara, sai an dinga lallaɓa su ai.
Idan aka saba wa mutum da lallaɓawa, babu abin da yake haifarwa idan ba lalaci ba.
To shikenan, ka faɗa mini me kake so yanzu, Jabir.
So nake kawai a sanar da ita ta kula. A ɗaura ta a motar tafiyata, ta fahimci abin da nake so da kuma abin da ya kamata ta yi. Don na riga na ganta, ba na jin zan iya haƙura da ita domin kalata ce.
To ba damuwa, sai ka zo. Kai, Jabir baya jin magana yaron nan. Ikon Allah. Ni na san akwai damuwa a cikin ranka. Wanda ka faɗa kafin zuciyarka ta daina aiki gaba ɗaya ta tsaya cak.
Ai idan zan ɓoye abin da yake raina, ba zan iya ɓoye yunƙurin yadda kuke ƙoƙarin ku cutar min da 'yata ba.
Ban gane ba, me kake nufi?
Ai ba dole ki gane ba. Yanzu ke Hajiya, in ban da rikicinki a duk samarin da suke garin nan ki rasa wanda za ki zaɓo mata sai Jabir.
Ban gane ba, me kake nufi?
Ai kin fi kowa sanin me nake nufi.
A'a, don Allah dakata. Ba na son irin wannan maganganu ɗin nan. Me kake nufi? Me ya halin Jabir ɗin yayi? Kai dai kawai ka fito fili ka faɗa mana danginmu ne ba ka so.
A'a, kar ki ɗora min kalmar da ni ban faɗa ba a bakina.
A'a, to yanzu ka faɗa min me abin da kake nufi?
Ni fa kawai abin da nake nufi, ke ma kin san cewa Jabir ba ni tsatse ba ne.
Dakata, dakata. Me kake nufi da hakan?
Ke kin san cewar Jabir ba ni tsatse ba ne. Kuma abin da nake tsoro kada garin gyaran biyar a rasa goma. Kin ga garin gyaran gira sai a rasa ido.
Yanzu fa na faɗa ma fa, yaron nan ya nutsu fa. Da bai nutsu ba ai ba zan haɗa shi da Amina ba.
To naji, yanzu Jabir din ya nutsu, ke ba kina nan ba ya shigo ba sallama ba gaisuwa, shine alamar ya nutsu.
Ka ga ai wannan taimakon kai da kai ne ai ko?
Kamar ya taimakon kai da kai, ita ta ce miki tana son sa ne?
Wanda ta ce tana so ɗin gashi can yana kai mata wulakanci kala-kala. Kaga da rayuwanta ya lalace ta mutu a banza, wanda a haɗa wannan Jabir ɗin duk gida tuwo na maina. Na biyu kuma kaga Jabir ma zai zama mutumin kirki, kaga lada ya kuma hawa kanmu ko? Baka ce komai ba.
Me kike son ce? Ai abin da zan faɗa ba zai miki daɗi ba. Saboda haka dan Allah ki rabu da ni.
Na ji daɗi yadda aka gaya mun cewa ka mai da komai ba komai ba, kuma ka fawwala wa kanka haƙurin faruwar haka ta yadda mu ma ba za mu kasance cikin baƙin ciki ba.
Na gode baba. Sannan ku yi haƙuri da halin da na saka ku na halin damuwa wanda bai kamata ce na saka ku a ciki ba. Kullum burinku face ku kyautata min a rayuwa. Ni kuma na gaza har na saka ku a cikin wani yanayi.
Kada ka damu. Babban farin cikinmu shine mun zo mun tarar da kai ka samu lafiya. Ba abin da ya wuce haka a wajenmu.
Na gode da wannan damar kuma na gode da wannan kulawar da kuke bani.
A to ba komai.
Amma kwanan nan ka kira ɗan uwan nan naka kuwa?
Eh wallahi ban kira shi ba, amma ni na ga kiran shi kuma yana ta kiran wayarsa daga baya bata shiga ba.
Au, shi bai gaya maka cewa ya yi tafiya ba ne? Ni ne na aike shi Rano, kuma hanyar ɗin kana tafiya sai network ɗin ya dinga ɗaukewa. Amma kuma yana hanyar dawowa domin mun yi magana da shi yanzu ma haka yana hanya.
Shi yasa ashe. To Allah dawo da shi lafiya. Dare bara je in kwanta.
Burin masoyi, burin masoyi.
Minat, me kike yi nan gurin kuma?
Babu komai.
Babu komai. Tun ɗazu fa da nake sallah kike tsaye kike tunani, har na idar da sallah na fito baki gama tunani ba.
Ba wani abu ne, kawai tunanin wani abu nake yi daban, ba abin da ke tunani nake tunani ba.
Ban san me yasa yanzu kike ɓoye min abin da ya shafe ki ba. Da komai da ni kike tattaunawa. Kin san fa haka kika ce min yayi nasa za ku yi magana, amma da kika da sai kika ce min wai salo ne ya canja. Wannan ne salon?
Me kike so ki sani akan abin da muka tattauna fi sabilillahi?
So nake ki faɗa min duk abin da ya gaya miki.
To tuna kin matsa, bara in gaya miki abin da ya ce.
Minat.
Na'am yaya, ka daɗe kana jira na ko?
A'a. Ai ni ma ban daɗe da fitowa ba. Bismillah zauna mana.
Tunda ka ce za mu yi magana da kai na shiga tashin hankali. Ina ta tunanin me za ka ce min. Allah dai ya sa alkhairi ne.
Minat, kin san mu yan uwa ne ko?
Haka ne.
Sannan kuma na tabbata idan duk duniya su taru su ce na san damuwarki, na san ba za ki yarda da haka ba ko?
Wannan haka yake yaya.
Saboda haka abin da nake so da ke shine, ni zuciya ta riga ta gama mutuwa wajen wata. Duniya ta gama cika fal da shukan furen wata a ciki. Ba na so a matsayin ki na mace ki zama tamkar wata wadda ba ta da yanci. Ta dinga kai kanta wani guri ana turewa, ni karan kaina ba zan so hakan ba. Da haka kin san me nake so da ke? Mu yi magana da dace domin ina son darajar ki.
Daraja, haƙuri, duk su kake koya zuciyata ta amince da su. Na daɗe ina ƙoƙari ina yaƙi da abin da zai raba ni da nan. Amma na riga na makara. Na riga na yi shuka a tubalin da ba zan iya girbe shi ba har abada. Sai dai na riga na yi kuskure. Amma babu komai. Kar ka damu. Kawai na gaya maka ne don ka sani. Yanzu me kake so ya faru a tsakanina da kai?
Ina fargabar sanar da ke abin da zai faru da ke a yanzu, a irin wannan zaman da muke a yanzu ki.
Me yasa? Wato ganin raguwa ko? Kana tunanin ba zan iya turo da abin da ka tsiro da shi ba? Ka faɗa kawai, kar ka damu.
Burin masoyiya, burin masoyi.
So nake tsakanin da ke dan Allah mu tura magana soyayya tsakanin da ke.
Maza maƙiya.
Ke ma kin san ba haka nake nufi ba.
Ka ɗauka ban sani ba. Gane da ni dan Allah.
Kina so na, zuciya tana son wata. Gashi muna rayuwa kamar yaƙi. Bayan a da har marmarin ganin juna muke yi, muna farin cikin muga juna. Me yasa za mu bari har soyayya ta zama mana kamar wata gaba?
Har yanzu baka faɗa min me kake so na yi ba.
Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi.
Mu ajiye magana soyayya gaba ɗaya gefe. Ma'ana soyayyar da kike mun.
Lokacin da ka fara tunanin sanar da ni hakan, ka tabbata a ranka zan iya yin hakan?
Ni ma haka na ji, na koya wa zuciyata da rabuwa da abin da nake so. Kuma haka shine mafi wahala abin da na san na taɓa yi, gashi kuma na yi.
Mu daina?
Dan Allah ki haƙuri, ba wai bana son ki ba ne. Sai dai ina tunanin zuciyata da wuya ta iya amsa soyayyarki a cikin daɗin rai. Abu na ƙarshe da na sani, duk abin da na san zai saka ki farin ciki kafin na warke, zan miki shi iya bakin gwargwadona.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi.
Zan samu lokacin ka kamar da?
Fiye ma da.
Babu faɗa, babu baƙar magana. Za mu koma kamar yaya da ƙanwa?
Ƙwarai kuwa, hakan zai sa ni farin ciki na dawo daidai ni kaina. Ina ƙoƙarin yakice wani ciwon Gashi kuma wani ciwon na kawo min hari?
Babu matsala, zan baka abin da kake buƙata. Zan zara kaina daga sahun soyayya in koma sahun yan uwantaka. Duk da na san abu ne mai wuya da dinga ba zuciyata hoton ƙarya. Amma zan daure in ci idan har hakan zai sama maka farin ciki da ni baki ɗaya.
Yawwa, na ji daɗin da ka fahimci haka. Kin ga yanzu alaƙar ma ta ƙara zama ingantacciya tsakaninmu ko?
Iya maganar kenan.
Yanzu abin da ya faɗa miki kenan kuma kika amince?
Eh mana, to idan ba amince ba me zan yi? Saboda ni ina ganin amincewar ma kamar wata dama ce wadda zan yi amfani da ita.
Gaskiya ni dai ban ba da goyon bayan haka ba.
Burin masoyiya, burin masoyi.
Ya Sadam.
Na'am, ya jikin naka?
A jiki da sauƙi sosai, komai ya zama tarihi.
Ai kai ma ka san ba zan yarda da wannan magana ba. Ko kuwa?
Ai duk abin da ya wuce ya riga ya wuce.
Kai ma ka san ba zan yarda da wannan magana ba ai.
Kamar yaya? Ka yarda da ni mana, ka san ba zan taɓa gaya maka abin da ba gaskiya ba.
Kaga a da ni baka ɓoye mun komai, amma yanzu halin da ake ciki kana ɓoyewa. In ba haka ba ai da ka sanar da ni wace yarinya ce wannan da ta saka a cikin wannan halin na kaga na kai.
Ka san wani sirrin ba a san fitar da shi, wanda kuma za ka iya barin shi saboda kakka wahalar da al'umma. A cikin al'ummar nan kuma da ke magana zai haifar mana da matsala tsakanin ni da kai.
To ni idan ka ce haka, ni kuma kake son yi da alƙawarin da na ɗauka?
Alƙawarin me?
A alƙawari na koma wane ne ya auri yarinyar nan sai na nemo shi, na ɗauke ta daga hannunsa, sannan kuma na mallaka maka ita.
Ha. Ya, ai da ka bar shi kawai, ai komai zai wuce.
Ai kamar yadda na gaya maka, idan na ɗauki alƙawari, wato ina so in tabbatar da cewa na kai shi har ga gaci. Kuma sannan idan ban yi haka ba, ai kaga kamar za ka rasa ta ne. To dole mu kawar da wannan tarihin na ka nemi abu ka rasa.
Abubuwa na faruwa.
Wai da ni kike?
Da saurayina nake.
Salim?
Shi mana, idan ba shi ba wa nake kulawa nake kuma.
A'a. Na sani ko an kasa shi? Yaushe ya dawo?
Maganar gaskiya babu inda ya je. Kawai shine rigimansa ya yi yawa, ya fi ƙarfin kansa. Shi yasa kawai muka yi faɗawa mu shirya ba su yau.
Shi yasa na ga kin addabe mu da waya babu gaira babu dalili. Ashe wa amarya yake kike?
Ai shi ɗin ne ya cika masifa.
To in banda abinki ba gwara masifa a soyayya ba da rashin kulawa.
Minat, mi wani shawara mana.
Ina jin ki.
Ba kya tunanin wani sauyi ne Allah zai kawo miki akan fama da zuciyarki da kike yi?
Na fahimce ki, amma ina so ki gane abu guda biyu.
Dame dame.
Na farko dai, duk lokacin da guguwar so ta gewaya haraba zuciya, sakamakon mafi sauƙi shine a cire wannan san da ya riga ya rayu a wannan guri. Na riga na gina zuciyata, hasashena da burina akan soyayya ya Nasir. Ta girma, na yayyafa mata ruwa, amma ta riga ta zama cikakkiya. Rayuwa kawai take buƙata da yaya Nasir. Sai aka samu akasi.
Kin ga, kamar rashin sani ne, amma zuciyarki ya kamata ya miki alfarma da uzurin barin ki ki canza wani shekar, tunda wannan akwai nakasa a cikinta.
Tunda ba ta yi ba, wataƙila rayuwata take buƙata.
Ki daina faɗan haka.
Abu na biyu, ɗabi'u da halayen Jabir ba irin nawa ba ne. Jabir mutumin banza ne, saboda ya samu kulawa a gurin mai arzikin baban shi.
Ba ina ƙoƙarin cusa ki ina za ki sha wahala ba ne. Abin da nake so ki fahimta shine, namiji banza ne a gurin mace. Za ki iya juya shi ki gyara masa zama yadda kike so, in dai har yana son ki.
Yanzu kina ganin Jabir zai canza yadda yake ji da kansa, yadda yake ganin mata na bin sa, Yadda yake ji da kansa yake nuna isa.
Ke kanki kin san so yakan sa a yi abin da ba a yi tunani ba.
Ƙwarai da gaske.
So yana sa ka wulaƙanta kanka ba tare da ka ji haushi ba. So yana sa a wulaƙanta ka ba tare da ka ji haushin hakan ba. Har ma ka dinga ƙoƙarin nemo uzurin kare kanka daga hakan.
Haka ne, ni shaida ce.
Don haka idan dai har zai so ki, to na tabbata za ki juya shi.
Ya zame min aiki kenan fa. Ban fiye son in dinga sa kaina a cikin matsaloli ba.
Rigimamme ka ƙara so kenan. Ok, to ga nan zuwa.
Je ki, na yafi, idan kin dawo sai mu ci gaba da tattaunawa.
To shi kenan, ba matsala. Bara ne sauri in je na dawo.
Kar ki ruɗa ni Kairat. Jabir ba mutum ba ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam manya. Wayan tambaye ki. Me yasa duk lokacin da muka yi faɗa sai in ga kin ƙara kyau fiye da baya?
Shi yasa kake ƙirƙirar faɗan kenan.
Banda abin ki, ta yaya zan ƙirƙira abin da ya fi girman ɗauka a zuciyata? Ai mafi abin da ke wahala da ni a rayuwata wannan faɗan ne.
Kana wahalar da ni da yawa, Salim.
Ina wahala da ke? Ko kuma dai muna wahala juna? Look, ni yanzu ba wani abu ne kawo ni. Ni majinyaci ne na zo neman magani.
Da ka san ni ce maganin matsalarka, da baka dinga wahalar da ni ba.
Yanzu dai ba za ki yarda cewa ke ce ke wahala da ni ba.
Saboda haka ɗin ne kai ne kake ba mu wuya, kake ba mu gaba ɗaya.
Ok, kin yarda kenan ni nake wahala da junanmu.
Yanzu dai ina motarka?
Na bar ta a waje. Lafiya?
Kawai dai ina son ice cream ne.
To, kawai dai kina son ice cream ne. To shikenan. Tashi mu je sai mu siyo. Kin san ba zan yarda in ƙara yin wani laifin ba, a je allura ta tono garma.
Kamar ka ɗauke ni mai rigima ne ko?
Hani ba wai ina faɗa ba ne ba. Kawai dai abin da ba zo baki ne nake faɗa.
Kai dai ka sani, ni ka ga tafiya.
Ah, to ai kenan. Mu je.
Ni gaba ɗaya gani nake kaman ba lallai ta yadda ba. Kin san yanzu a ce ta sharin ɗakinta da wata?
Duk da haka a dai tuntuɓe ta. Saboda nan ta ni ba ni da matsala.
Shikenan. Amma alaiki salam.
Wa alaikum salam.
To kin ga yar halak. Ana hira ki kina bullowa.
Mama, ai na ji ana ta raba shi daidai da ɗakin nawa, menene ya faru?
Ba komai ba ne, kin gane sistan ki Khadija?
Ban gane ta ba.
Momi wacce take Abuja? Yar uwarki?
Ok, eh na gane.
Ita ce za ta zo gidan nan, sai muke tunanin ko za ki iya sharing ɗakin ki.
To mama, ai ba matsala, ta zo kawai.
Allah!
Eh, ta zo.
Kaza kanki da motsi. Shi yasa gaba ɗaya ba na iya gane mata. Abin da ke tunanin ranta zai ɓaci sai ki ga bai ɓaci ba. Abin da ke tunanin ba ki ɓata mata ba sai ki ga ta kumbura a ciki.
To, gashi nan ma dai har ta yadda. To shikenan, ni bara in je ciki dai in ɗan.
A ni zan tsaya mu ga me aka kawo a cikin leda don mu taya su gani.
Kai mama, ice cream ne fa.
Ice cream. Kina nufin fita ki waje kika je kika siyo ice cream?
Salamu alaikum.
Wa alaikum. A'a, har kin ƙaraso?
Kada dai a ce magana ta ta riga ni isowa, 'yar uwa.
Ta riga ki, don gaskiya muna da labarin zuwar ki awanni 10 da suka wuce. Kuma kowa a gidan nan yana nan yana shirye-shirye da za a yi tarbe ki da farin ciki.
Wow, nice. Yadda na daɗe ina son in zo garin nan saboda in rayu a cikin gidan nan, ashe haka ne.
Yanzu kamata ya mu hau sama domin kawai tana sama tana shirye-shirye da za a yi ta tarbe ki, don na san bata san kin ƙaraso ba ma.
Allah sarki Kairat tawa abokiyar rigimata.
Mu je ko?
Mu je.
Kairat.
Wannan shine yayan Kairat ɗin da ake faɗa? Wow. Amma fa gayan ya haɗu.
Burin masoyiya, oh, burin